Tunda babanka ma ya kasa kare kansa a irin maganganu da yake faɗi, zama almugungumi kamar yadda ya faɗi da bakinsa. To amma muna da labari, kai Samir da kake wannan, babanka ma ba ɗan Sani Hanga ba ne ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To Malam Kamal, abin da yasa kwana biyu baka ji ni ba, na yi tafiya zuwa ƙasa mai tsarki, kuma daga nan na je birnin Sin, sai yanzu Allah ya dawo da ni lafiya. To akwai abubuwa da suke faruwa, da na so in aiko da saƙo, sai na ga in zo da kaina ya fi a ce na turo saƙo. A wannan abu dai ina so in yi amfani da wannan dama in yi wa 'yan kasuwar Singa jaje bisa ibtila'i da ya faru da sauran ɗaukakin mutanen jihar Kano. Wannan abu da ya faru, da girma gwamna bai ji daɗi ba, kuma yana muku jaje, kuma ya gaya mana in Allah ya yarda yana nan zuwa. So haƙiƙanin gaskiya, a yanayin siyasa yanzu ya canza salo. Mun fuskanci abun kamar da cin mutunci a ciki. Musamman mun ga wannan yaro ɗan gidan Sanata Sani Hanga, Samir, kullum yana posting, kullum yana faɗin maganganu. Babansa ma ya fito yana faɗin maganganu. So suke yi su sai ko kwangila aka ba su, su sa mai girma gwamna ya yi magana. To alhamdulillahi, Allah ya taimake mu ya ba mu mai girma gwamna nutsatstse, wanda a baya na faɗa ba mai yawan surutu har ya kasance yana soki burutsu ba. To amma tunda kun taro match, kai Samir ɗan gidan Sanata Sani Hanga, to mun amsa goron gayyatarka, kuma ba ma fatan ka janye ko kuma ka ci gaba da ka rage yin maganganunka. Yanzu mun dawo kan aikinmu, mu da kai shege ka fasa. Kana maganganu kala-kala cewa mai girma gwamna dama can ya shirya wannan abu. Wai a gabanka sau biyu mai girma gwamna yana faɗin wa'ansu maganganu. To dama ba mu yi mamaki ba, tunda babanka ma ya kasa kare kansa a irin maganganu da yake faɗi, wanda ake zarginsa yana munafunci ko kuma in ce ya zama almugungumi kamar yadda ya faɗi da bakinsa. Ni na tabbata akwai ranar da na shiga Abuja, na je yin biza, kuma babanka ya shigo, kuma ba a daɗe ba da ya ce an daɗe. Har yanzu ba a yi wata 6 ba. Ya shigo Abuja, na je Gamma Lodge, gwamna ya je, mun je Juma'a, mun dawo, mun shiga, mun ci abinci tare, kuma kai a reception ka tsaya, ni na shigo da kai. Kake cewa an yi magana a gabanka, wanda na san ƙarya kake. Ko da muke cikin ofis ɗin gwamna baka iya shigowa ba, ni na shigo da kai, kuma ka zo ka zauna kusa da mai girma gwamna ka gaishe shi, har ka ce za ka yi hoto. Kaga abin da ake zargin babanka ya tabbata. Kenan ya fita waje, kun shiga cikin mota, ya gaggaya ma wa'ansu abubuwa wanda ba a yi ba. Wanda ni kuma na san a gabana ya shigo, muna cikin ofis ɗin gwamna, muka fita, muka hau sama, muka je muka ci abinci tare, gwamna ya raka shi har mota, ba wata magana da aka yi. Amma ka ce a gabanka kuma sau biyu. Akwai a baya ma ya taɓa zuwa ina gidan, amma dukka ya ce ya fi shekara wai baya ganinsa. To ba mu yi mamaki ba, barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe ba. Kuma ka ce aikin mai girma gwamna ba ingantacce ba ne ba. Ka je ka duba duk inda mai girma gwamna ya yi aiki, ƙarya ne ko hasidin iza hasada ya ce wai mai girma gwamna wai yana aiki ba ingantacce ba. Ƙarya ne. Duk aikin da ake, mai girma gwamna 44 local government yana iya zuwa ya je ya gani, ya da wannan isasshen lokacin, wanda bambancinsa da sauran gwamnoni duk da aka yi a jihar Kano. Shi yana iya samun lokaci ya squeezing ya je ya gano don ya tabbata haƙƙin da mutane suka ɗora mai yana ƙoƙarin sauke shi. Kuma akwai maganganu da ka faɗi cewa mai girma gwamna wai baya faɗin abubuwan da aka yi na irin ayyuka da yake bada. Wannan ƙaryarka ta sha ƙarya, babanka ma ya yi ƙarya akan abin da kake faɗi. Duk abin da gwamna zai bada a kansil yake bada shi. Sai an zauna, kuma bayan an fito daga kansil, kwamishinan yaɗa labarai tun daga farkon shigowar gwamnati har zuwa wannan har yanzu kowa ya san mai girma gwamna ya fito daga kansil, sai an fitar, mai girma kwamishina ya faɗa, ya faɗi irin kuɗaɗe da ayyukan da za a yi da wace local government ne.
Da makaranta ce ko titi ne ko kujeru ne ko uniform ne, sai an faɗa akan kuɗi kaza ne. Ƙarya kake ka ce wai mai girma gwamna baya faɗin wannan. Kuma kai ka faɗi abin da babanka ya yi daga shigowarsa shekara 3 zuwa yanzu wanda ɗan talaka ko masu kuɗin ma za su zo su mora. Ka faɗe shi. Kuma ka faɗi lokacin da babanka ya je yake ɗauko kuɗa ko kuma kuɗaɗen da yake samowa a federal government wanda ake ba su. Ka ce ka gaya mana lokacin da babanka ya zo ya taɓa yin cewa ya samu kuɗi kaza, za a yi aiki kaza, za a yi abu kaza, za a yi abu kaza, ka gaya mana. Mu matsalar mu ba ta mota ba ce ba da kuke ba wa mutane motoci, kuma saboda kun gaji tsiya ku ce a dawo muku da ita. Mu ba ɗabi'ar mu bace ba. Muna bin ɗan sarki, isasshen ɗan sarki wanda in ya ma abu ko zai tafi ya barka a wajen nan. Mu bara mu gaya ma wani abu. Ku kiyaye, ku san irin maganganun da za ku dinga faɗi. Ba ma so a zo wannan wajen kuna so ku lallai sai kun yi abin da mai girma gwamna zai faɗi. Kai ka yi soki burutsu, babanka ya fito ya yi. Har yanzu gwamna ko kallo ba ku ishe shi ba. Amma ba mu yi mamaki ba saboda ƙwaƙwalwar ku ta taɓu, saboda ba kwa so ku yi asarar gwamnati. Na farko, kai muna da labarin cewa an ma alƙawari za ka je kai takara a Kumbotso, za a sauke ɗan majalisar tarayya a sa ka kai takara. Muna da labarin wannan, muna zargin wannan. Haka babanka ma shi ma yana ganin cewa ya fara jin zaƙin mulki, ya shigo ba shi da lafiya, rai a hannun Allah, yanzu ya samu lafiya, yana iya kulle bakinsa, da baya iya kullewa, inda leɓensa yana jan sa har ƙasa, amma yanzu yana iya jan, yana iya kullewa. To bara mu gaya muku wani abu. Ku kiyaye, ku kiyaye. Muna so dukka mu girmama junanmu gaba ɗaya, kamar yadda salon da mai girma gwamna ya ɗauka cewa kowace local government in ka je ka zauna, da ba ma shiri a Dala da wa'annan da wa'annan, kowa ganin mu suke kafirai ko muna ganin su kafirai, muna ganin kanmu 'yan aljanna ko wannan, amma ya kawo ƙarshen wannan. Wanda ba kwa magana shekara 20, yanzu an zo an haɗu a waje ɗaya, a hall ɗaya, an zo ana hotuna, ana gaisa, ana murna, ana jin daɗi. Iya wannan abun da mai girma gwamna ya in ya tawassali da shi, billahi azim la ilaha illa huwa, jihar Kano sai ta ci gaba.
Amma honorable, kana wannan batu, akwai magana da mai girma gwamna ya cewar an canza shekar jam'iyya ne kuma baya so ya ji an ci mutunci ko an taɓa darajar waɗanda aka baro a baya. Ba ka ganin kamar wannan zai buɗe wani sabon fage ne na faɗan faɗa wanda zai iya kai ga taɓa darajar juna?
To ai abin da yake faruwa, mun taɓa yin wani take wanda fa uba bai fi uba ba. Kai kake maganan ma yanzu magana yayi wai gwamna bai ci primary election ba. Babanka yana Saudiya Arabia, muna tare da shi, aka yi mai albishir cewa ya zo ya takara. Nan an bar su ogan ɓoye suna ta kashe kuɗi, suna ta wahala, suna fastoci, suna zuwa wajen shugabannin jam'iyya. Amma fa ba a gaya musu ba. Sai dare ɗaya aka wayi gari aka ce an ba wannan. Amma kowa ya san mai girma gwamna sai da aka tafi Abacha Youth Center da dukkan 'yan takarkari aka je aka yi primary election ɗinsu. Kai ka gaya mai inda aka yi primary election ɗin babanka. Bara a gaya ma ɗan jarida abinda suke yi ne da shi da mahaifinsa ya wuce shari'a. Ka dinga gaya wa mai girma gwamna in banda yana da haƙuri, ka dinga shiga gidan rediyo kana gaya mai magana iri-iri. Mun san gwamnatin da aka yi a baya wanda in jagora ma zai magana, saboda dokar da suka sa, sai yana cikin magana ma in zai kauce layi za su datse ta. Amma kai saboda daraja da mai girma gwamna yake ba mahaifinku, ana barin sa ya faɗi maganganu yanda ka san ba gwamna ba, ka dinga ƙaryata mai girma gwamna. Wannan rashin mutunci ne, zalunci ne, mai da jihar Kano baya ne, ba daidai ba ne ba, kuma ba za mu lamunci wannan ba. Kuma mu mun shirya daidai da ku muke, duk abin da kuka faɗi yanzu za mu dawo muku da daidai da irin yaren da kuke ji, mu ma muna jin sa.
A cikin maganganunsa kamar ya zarge ku da cewa akwai rashin iya siyasan ma da ƙwarewa gabaki ɗaya tattare da ku, wanda wannan ne yasa kuka kai kanku gurin da za ku iya shan wahala a nan gaba. Ba ka ganin kamar akwai ƙanshin gaskiya a cikin lamarinsa, duba da cewar kamar mai girma gwamna tun farko Madugu kamar shi ne fitilarsa a ko'ina?
Ai bara a gaya ma, mai girma gwamna ko ma sun ce ba ɗan siyasa ba ne, yanzu ya nuna shi ƙwararren ɗan siyasa ne. Yanayin yanda ya taho da mai gidansa, kuma da ya je wajen shugaban ƙasa, ba fa buƙatar sa ya fara, buƙatar mutanen Kano ya fara faɗi ba tasa ba. Wajen ɓangaren security da kuma mai gidansa, ya za a ga mai gidansa. Babu irin yanda bai ba su samu fahimtar juna tsakaninsa da mai gidansa. Wannan kuma Abu ne duk wanda fa ka ga kwaɗo ya baro cikin ruwa ya faɗa cikin wuta, akwai dalili. Duk mutuncin da yake gani da daraja da ɗaukaka da yake gani, wanda shi kansa jagora ya san bai taɓa amintaccen mutum ba mai riƙe mai amana irin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kaga ya fito daga cikin nan ya zo ya koma nan, akwai dalili, akwai dalili. Amma mu ba ma son abin da za a zo a dinga ciwa juna mutunci. Mun fi son mu girmama juna a tsaftatacciyar siyasa, a mutunta juna, a fito me na yi, ku fito da ayyukan da kuka yi wanda talaka zai mura. Ba ku ba mutane motoci ba kuma ku zo ku ƙwace ku yi musu gori. Ni na ba wa shugaban jam'iyya na Dala dama ya bani kujerar, ya bani a matsayina na youth leader na Dala, kuma kun san mun muku aiki, ƙungiyoyin youth leader na 44 local government na Kano Central, mun muku aiki. Mai gidanku ya mana alƙawari kuma bai cika mana ba. Mun zauna, mun zauna, mun zauna, mun yi kamfen, mun tara mai mutane, kuma mun mai wahala, bai biya mana buƙata ba. And in fact ma a cikin kansilolin ma, a cikin super wannan youth leader da muka yi muku aiki, babu wanda ya taɓa ba ko keke, babu wanda ya taɓa ba wa abun da zai zo ya ji daɗi. Amma yanzu saboda abun kunya kun zo kuna cewa wai a dawo muku da motocinku. To ku kuka zaɓi kanku? Wanda suka tare muku akwatuna, ku kuka ba su kuɗi? Ba kuɗinsu ba ne ba? To ba za a dawo muku da motocin ba. Ku kai kotu in kun isa mana, a je a yi shari'a. Daidai muke da ku, ba za a dawo da su ba. Mu mun gode Allah, duk wannan gore-gore da ake yi, mun tabbatar Sani Hanga dattijo ne, babban malami ne. Kowa ya san Hanga ba zai taɓa yin kyauta ba kuma a ce ya zo ya yi gori. To amma muna da labari, kai Samir da kake wannan, babanka ma ba ɗan Sani Hanga ba ne ba. Don haka ba za mu yi mamaki ba da abin da kake zuwa kake cika baki. Da haka bara mu gaya ma wani abu, idan fa ka shirya, mu mun shirya.